Wannan annabin namu da ƙaunar da muke masa, da yadda za mu iya sadaukar da rayukanmu gaba ɗaya, rayukanmu da na iyayenmu da na masoyanmu duka fansa ne a gare shi, amma su zo gaba da gaba suna zaginsa. Kai kuma yanzu ka ji kana son ba Yahude. Manzon Allah da kake fatar samun cetonsa a ranar kiyama, kake fatar a ce yau a ce ga ka ga manzon Allah, ka ga fuskarsa da fuska kun haɗu sallallahu alaihi wasallama, an je ranar kiyama ya cece ka, an je ƙofar aljanna ya tarye ka a jikin tafkinsa. Su kuma in sun samu dama suka gan shi zaginsa suke, suna ce masa wawa, ra'ina kenan. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma' wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum. Allah madaukin sarki ya ce waɗannan ahlul minal ladina hadu, waɗannan Yahudawan kaji abin da suke yi, shi da za su ce wa manzon Allah sallama ra'ina, kuma su ce masa isma ghaira musma. Allah ce layyan bi alsanatim, suna juya harshe ne, abin da suke faɗa daban, abin da ke ransu daban, amma wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, abin da kuke boyewa Allah sai ya bayyana. Wannan shi zai nuna maka faɗin ilimin Ubangiji. Shi kansa manzon Allah da shi ake gayarwan ba, shi bai san ma'anar abin ba. Inda za a bar magana a ci gaba haka har yanzu ba wanda zai taɓa ganewa, don ba za su faɗi abin da yake cikin zuciyarsu ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya sani, shi yasa Allah yake tona asirinsu. Yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Ba sa so a ce Allah ya faɗi abin da yake cikin ransu, amma Allah ya ce qul mene qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Allah sai ya faɗa. Yana ɗaya daga cikin abin da Yahudawa suka riƙa yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine in sun zo sallama sai su ce assalamu alaika ya rasulullah, assamu. Ka san ba za ka gane ba, sai ka ɗauka assalamu ne. Assamu alaika, assamu kuma shine almaut, mutuwa ta tabbata a gare ka. Shi kuma baya ji sai ce wa alaikumus salam. To suka zo gidansa suka ce assamu alaika, nan kan ya gano, sai ce wa alaikum. Sai na Aisha ta ce kai assamu fa, suka ce kace wa alaikum, ya ce ƙwarai ai na ce wa alaikum ne. In sun yi roƙo mai kyau ta tabbata gare su, in sun yi roƙo mummuna su ma ya tabbata a gare su. Ya ce mu duk abin da muka faɗa a kansu Allah zai karɓa, amma su abin da suka faɗa a kanmu Allah ba zai karɓa ba. To wannan yana daga cikin mummunar ta'ada ta Yahudawa. Allah ya turo musu annabi, amma sun zo suna zaginsa, sun nemi su kashe shi sun gagara, sun nemi su kore shi a garin sun gagara, sun haɗa baki da abokan gaba daga waje a zo a yaƙe shi su kunyata shi sun gagara. To shine sai suka ƙare a wajen zagi da sihiri, sai dai a rinka ɓoyo, sai dai a rinka ɓoyewa, a yi sihiri irin abin da muka faɗa jiya, a yi zagi irin abin da yanzu muke faɗa a yau. Wannan duk yana cikin halin Yahudawa. Allah ka tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana dama su waɗannan mutane, alam tara ilal ladina nuhu anin najwa thumma yaquluna thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Idan suka zo gare ka sai su rinka gaishe ka da gaisuwar da ba irin ta ne Allah ya gaishe ka da ita ba. Wa yaquluna fi anfusihim, a cikin ransu suna cewa laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, in dai gaskiya ne me yasa Allah bai mana azaba ba abinda muke faɗa. Sai Allah ya faɗi ga abinda suke faɗa a cikin ransu, wa yaquluna fi anfusihim, wannan laula yu'adhibuna Allahu bima naqul ba fazance suke yi ba, a cikin ransu suka faɗa, amma Allah ya faɗi cewa har cikin abinda suka faɗa ma ya kai wannan. Kaga tonon asirin ya kai tonon asiri. Ba abin da muke buƙata a matsayin mu na al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mu sani akan Yahudu abokan gaban mu ne da Allah bai gaya mana ba. Don cikin abin da suke yi na zahiri bayan ya gama faɗa har yana gaya mana abin da yake cikin ransu, wanda ta yiwu bayan mutum ya tuna yanzu da zaka tambaye shi shi ya ma manta cewa ya tuna a ransa, amma Allah ya gaya maka yana nan a cikin Alkur'ani. Ba kawai halayyarsu a fili ba, ba kawai kalmominsu a zance ba, har da abin da suke tunawa a ransu. Akwai abin da muke buƙata mu sani akan Yahudu abokan gabanmu ne sama da wannan?
To ƙarin bayani akan gabar Yahudu a gare mu da annabinmu shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce aya ta gaba: ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Waɗanda suka kafurta daga cikin Ahlul kitabi da mushrikai ba za su taɓa son, bi ma'ana ma yuhibbuna an yunazzala alaikum min rabbikum khair, ba sa son a ce wani alheri ya zo ya sauka a gare ku. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin wannan aya ne sirrin Ahlul kitabi, alladhina kafaru min ahlul kitabi, nan gaba ɗayansu da Yahudawa da Kiristoci duka ɗaya su ne Ahlul kitabi. Walal mushrikina, da ma waɗanda suke kafirci irin na shirka na bautar gunki, dukkansu dai sun haɗu akan cewa kafaru ne. Ma yawaddu alladhina kafaru, dukkan kafirai ba sa fatar, ba sa ƙaunar, ba sa son su kafiran nan min ahlil kitabi, ko kafiran da aka baiwa littafi, su ne Yahudawa. Yahudawa sun kafirta. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, wannan shi ya kafirta su. Shi yasa Allah ya ce yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl. Sannan haka su ma Kiristoci sun kafirta, saboda Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Duk waɗanda suka ce Almasihu Allah ne sun kafirta. Don haka dukansu biyu kafirai ne. Sai Allah ce walal mushrikin, haka mushrikai masu bautar gunki su ma kafirai ne. Al mushrikun su ne abadatul asnami wal authan, masu bautar gumaka, sawa'un 'yan addinin Buda, sawa'un 'yan addinin Hindu, sawa'un 'yan kowane addini waɗanda su ba sa bin wani littafi ko wani annabi. Wannan su ne almushrikun. Kamar yadda Allah ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Yace innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Don haka dukkan su kafirai ne, kuma Allah ce dukkan su yan wuta ne in dai ba su tuba ba. Shi yasa Allah ya ce wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Idan dai ba su tuba ba daga faɗin kalmomin da suka sa suka zama kafirai, Allah ya ce lalle azaba mai raɗaɗi za ta sauka a gare su. To shine Allah ya ce su dai ba za su taɓa muku fatan alkhairi ba, ba za su taɓa son alheri ya same ku ba. Wannan shine gaskiyar al'amari da Allah ya faɗa akan abin da ke cikin zukatan kafirai. Akan musulmi gaba ɗayansu manufarsu guda ɗaya ce, ajandarsu guda ce. Akan masu imani a koyaushe sharrinsu da kaidinsu akan musulunci iri ɗaya ne, sai dai ya rinka maimaita kansa ko da an samu bambancin mutane ko zamani, amma koyaushe iri ɗaya ne. Ma yawaddu alladhina kafaru, duk waɗanda suka kafirta ba sa taɓa ƙaunar waɗannan kafiran an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a ce wani alheri ya sauka a gare ku daga gare ku. Wannan an yunazzala shine kira'ar jumhur, kira'ar Ibnu Kathir da Abu Amr da kuma Yaqub duk suna karanta an yunzala alaikum min khairin min rabbikum, amma duk ma'anar ɗaya ce. An yunzala bi ma'ana al-inzalu marratan wahida, an yunazzala kuma at-tanzilu marratan ba'da ukhra. Kuma duka alqur'ani tanzilun ne kuma inzalun ne. Wa anzalna ilaikum nuran mubina wa anzalna ilayka dhikra, kaga an yunzala kenan. In ya zama an yunazzala alaikum kuma nazzala alayka alkitaba bil haqq wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, duka ma'anar guda ɗaya ce. Don haka Allah ya ce ba za su taɓa son a ce wani alheri ya sauka da gare ku ba. Alheri kuma shine an-ni'matu wal fadl, falala ko wani ƙarin wani samun alheri daga wurin Allah ko wani tagomashi daga wurin Allah a ce ya same ku, kafirai ba sa so. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, sai dai Allah ba yana bin nasu ba ne. Allah yana keɓance rahamarsa ne ya bayar da ita ga wanda ya ga dama. Bima wallahu yakhussu bi rahmatihi man yasha'u min ibadi. Duk wanda Allah ya so sai ya bashi wani abu na rahamarsa daga cikin bayinsa ba tare da ya jira tsoma bakin wani daga cikin bayin ba. Ba da za a yi Allah zai baka wani abu Sai wani bawa daga cikin bayin Allah ya ce shi baya so, sai Allah ya saurare shi. Hankali ba bai kamata ya ɗauki wannan ba. Shi za in Allah ya ce sai kayi, wallahi sai kayi. In Allah ya ce zai baka, wallahi sai ya baka.